To dama abin da yasa na kira ka.
Eh.
Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai. Magana auren nan. Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan.
Eh, to alhamdulillah.
Don haka sai ka shishirya duk abubuwan da za ka shishirya nan da sati 2 ko?
Ai mama, ni kaina hakan abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi sati 2n da kuka saka.
Eh.
Amma fa an yi tunani.
Yawwa.
To amma mama, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar me ba?
Ta Habiba, saboda yanda zan na gaya mata zancen. To shine ya kike ganin za a yi?
Me? Lalle ka zama lusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne. Wato Habiba ta riga ta mallake ka, ta shirya ka, ka zama mijinta ce. Har sai ka tambaye za ka gaya wa Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure.
Kai tsaye?
To da kai kwance za ka gaya mata? Ya?
A'a.
To.
Babu wani abu.
To.
Yanzu. To, mama, a kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai abin ya zo da?
Kai ka sani, ko ka gaya mata yau ko ka gaya mata gobe ko ma kar ka gaya mata, wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa yi wannan aure ba in muna raye.
A ba sai an mata ba.
To.
Ba sai an mata ba.
Dama kar in kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct.
To shikenan.
Aure zan yi nan da sati 2.
To shi.
Shikenan.
To idan na koma yanzu ko kuma?
Duk yadda ka gani, duk yadda ta yi maka daidai.
To.
Matsoraci mijinta ce. Ta riga ta mallake ka, ta shanye ka, tsoron da ma kake ji.
To shikenan. Tashi.
To, da shi kenan. Haka jin wani abu.
Ina jin ki, Sa'adatu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya a cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya mun wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki yi haƙuri. Dan Allah.
To ya na iya da ke?
Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su? Eh to, ankon dai kala uku ne.
To.
Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black. Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a kaɗa amarya da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh.
Ba wa
A'a, wa alaikum
A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ɗan albarka? Eh?
Ina Sa'adatu amarya.
Na gajiya. Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau. Sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
Shi da tashi na tafi. Za ka yi anko ko?
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da za ki.
A barar raka ki.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya bi ba.
Bari raka ta.
To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya na ga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba?
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi ya sa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ah, ƙawarki tana nan tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake
Wani rigima? In ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki. Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai. Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi ya sa na amsa na kuma ce na gode kuma na yi murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, kai tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai.
To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan na ji wannan na ji wannan. Na biyu akwai magana iya kwalliya, sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace. Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace ba sai na miki dogon bayani ba. Ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku. Haba, ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.
Baki biyu.
Yanzu dai ka ga duk yadda abubuwan suke. So nake a duba ya mita nawa ya kama?
Nan ba zai wuce mita 2 ba.
Mita 2? To a ƙara mita 2 ne.
Zama mita 3?
Zama mita 3.
Shi kuma daman nan shi.
Eh, dama nan ɗin ai ba na baka majin ɗin ba.
To ai na ga ranka ya daɗe ba daɗe sa shi ba a canza shi.
Shi ne to shi abin da ya kamata a cire shi sai a yi na mai shafin nan. Sai a yi ko ya ka gani.
Sabuwar gida firgici kenan.
Yawwa bai sunan ka.
Aha, Alhaji kenan.
To shi kenan to sai a yi shi amma a yi kala biyu. Don za ta so ɗin ta gani shi kala kala wanda in wannan ɗaya ɗan kwana biyu sai a canza.
Wannan waye?
Ina zuwa.
In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Shi yasa aka samun sabuwar gida firgici.
To an gama.
Ban gane ba kana ta cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa ne?
A'a, me auna labulaye. Sabuwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta turo saboda zai duba zai auna labulen nan ɗakin. Za a
Dakata malam. Me ruwan Hajiya da gidan nan? Me ruwanta da labulaye da su wai da waye da taga da waye? Ina ruwanta da su? Kaga, na san ƙarya kake faɗa min. To fili ka gaya min gaskiyan al'amarin nan.
A sabuwar gida?
Na.
Je ka.
Ya wani auna je ka kan abu.
Je ka waje jira. Sai ka fito ya je sai na fito yanzu. Nan Hajiya akwai magana ko da yake magana ta gaskiya Hajiya ce za ta kawo amarya. Shi ne ta ce a zo a dudduba a canza labulaye abubuwa abin da babu a saka.
Dakata. Ba Hajiya ba idan ba kawuya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka.
Wannan magana Hajiya ce domin tuni shiri ma ya riga ya gama ya yi nisa. Eh, ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan 'yan gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin nan.
Kai malam na ga baka isa ba tun ba ka da ko sisi muke tare da kai saboda yanzu kayan arziki har da ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kila ki na tsufa ko.
Ba haka ba ne, duk da dai na fahimci a irin wannan yanayi ke ba ke kaɗai ba ce, amma zan bi ki a hankali. Abin da nake so ki fahimta ki gane shi wannan al'amari Hajiya ce. Idan kuma kina ganin cewar Hajiyan ba ta isa ba sai in je in mata bayani, ni ba bakon zafi ba ne, menene abu a ciki?
Wallahi baka isa ba. Ni da kai zan yi ba da ita ba. Ka yi kaɗan.
To ai in kin yi da
To ka kawo wata mace ka gani gidan nan ka gani. Ka kawo ta ka gani. Yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta.
To shikenan shikenan ni ba zan tanka miki ba saboda yanzu ni na san ba ke kaɗai ba ce ko ba haka ba ba zan tanka miki ba amma abu ne da aka aiko saƙo shine kuma nake so shikenan ba
Ka kawo ka ga yadda za mu sai na kona ka daga kai a ita ko in caccaka maka wuta.
Ba komai.
Kana wasa da
Ba komai Hajiyan ta shigo.
Daram dam dam.
To ai ta riga ta gama komai ta shirya kuɗi ta ware komai ta gama shiri nan da sati 2 za ta kawo abin da za ta kawo.
To komai zai watse in gaya maka.
To shi To shikenan mu zuba da ni da ke ɗin dan ku da ke da ita ɗin.
Komai sai ya watse. Nan gidan ƴaƴana ne kuma ƴaƴana sai sun gaji wannan gidan in gaya maka.
To ku zuba.
Aikin banza aikin gobe.
Ku zuba da ita.
Iskanci.
Ku zuba da ita ɗin.
Iskanci a ce na Amarya za a kawo? Iye! Ita ba wannan matan ma abubuwan nata gaba gaba yake yana tashi. Amma za ta ga rashin mutunci ganin irin ta Allah zai kawo ta.
Yawwa. Habiba, ya na ganki haka kin yi dubin kin zauna ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, ba buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance, ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar mai kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
To kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Yara ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani nai aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riko amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka ne.
Da aminiyata na yi zaman kishi da ita, wallahi har abada har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da Na'am. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika, kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.